Insha Allah za mu fara karatunmu daga kan aya ta 108 ta suratul Baqara, da Allah yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Daga fassarar da malamai suka yi, malaman sunna, malaman farko, tabi'ai game da ita wannan aya, Allah ya ji kansu. Idan ka duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, labarin da ya kawo na 1475, ya ce al'imamu Suddi ya ba da labari, wanda al'imamu Suddi tabi'i ne, Allah ya ji kansa. Ya ce sa'alatil arabu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Larabawa ne suka yi tafiya, suka taka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman suka zo wajen manzon Allah suka tambaye shi an ya'tiyahum billahi fayarauhu jaharatan, suna son Annabi ya kawo musu Allah su gan shi kiri-kiri. Musamman Larabawa suka zo wajen manzon Allah akan ya kawo musu Allah su gan shi, in sun gan shi sai su yarda cewa manzon Allah dai dan sakonsa ne. Al-Imam Suddi ya ce fa nazalatil aya, shine wannan aya ta sauka. Akwai dalilai da yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin fassarar da malamai suke yi. Wato shine Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Baqara, aya ta 108. Am turiduna an tas'alu rasulakum, wato ko dai so kuke ku tambayi man annabinku, manzo da aka turo muku shine Annabi Muhammad. Nufin ku shine ku masa tambaya kama su ila Musa min qablu, irin tambayan da aka yi wa Annabi Musa a kafin zuwan Annabi Muhammad. Wato kuma kuna nufin ku masa tambaya irin wacce tambaya da aka yi wa Annabi Musa kenan ko? Kuna son a kawo muku Allah ku gan shi kiri-kiri. To sai Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman, wanda ya musanya kafirci a madadin imani, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa wannan ya bace tsakiyar hanya. Wannan aya tana nuna mana cewa ba kowace tambaya ce take zama daidai ba. Mai yiwuwa ka yi tunanin cewa ita tambaya ai babu laifi a kanta ko ma wace iri ce ko? To a musulunci tambayoyi iri biyu ne. Akwai tambaya wadda musulunci ya halarta musulmi zai yi saboda neman fahimta, akwai tambaya kuma ta ta'annuti. Tambayar ta'annuti ita ce tambaya ta zolaya ko neman a baka abu wanda ke impossible. Ka riga ka san wannan abin ba mai yiwuwa ba ne, sai ka yi tambaya a kansa. To tambayar ta'annuti tana da haɗari kamar yadda wannan aya take gwada mana. Me yasa aka ce tambayan ta'annuti yana da haɗari? Saboda Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman, ku sani fa wanda ya canza kafirci da imani. Wannan magana da Allah ya faɗa wa man yatabaddal al-kufra bil iman yana gwada muku cewa akwai tambayar da take iya sa mutum ya fita musulunci. Tambaya ce zai yi amma kuma a dalilin ta mutum ya yi ridda. Ɗaya daga cikin irin wannan tambayoyin shine wanda Larabawa suka yi wa Annabi Muhammad. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl? A kuna nufin ku tambayi annabinku yadda aka yi wa Annabi Musa da ko? In ji Allah, wato haka kuke so? Sai Allah ya ce to wa man yatabaddal al-kufra bil iman. Me yake nuna maka? Wanda yayi irin wancan tambaya da aka yi wa Annabi Musa, yayi irin ta yanzu, to ya zama kafiri. Me yasa laifi ne mutum ya ce yana so ya ga Allah? Laifi ne.
Saboda bayan Allah ya halicci ɗan Adam, ya masa kyauta, ya bashi hankali, ya bashi gani, ya bashi ji, ya bashi kuma ƙarfin tunani. Amma ku sani, duk abin da Allah ya ba wa ɗan Adam bai bashi wannan kyauta a sake ba, kamar yadda ya faɗa mana Qur'ani, ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, komai a wajen Allah da kimarsa. Da Allah ya tashi ba wa ɗan Adam gani, sai ya bashi gani daidai kima. Da Allah ya tashi ba wa ɗan Adam ji, sai ya bashi ji daidai kima. Da Allah ya tashi ba wa ɗan Adam hankali, sai ya bashi hankalin ma daidai kima. Yana da kyau ku gane, bai yiwuwa a inda muke zaune ɗin nan ka ba mu labarin abin da ke aukuwa a Abaji, ko zai yiwu? Akwai mai ganin Abaji daga nan? Duba rudu. Ba mai ganin Abaji daga nan, to ba ma Abaji ba, kada ma a kai ga Abaji. Nan kusa cikin garin nan, a ce ana so ka faɗi abin da ke aukuwa a wata unguwa, baka iyawa. Me yasa? Don baka iya gani, baka iya ji, hankalinka bai kaiwa gun. Me yasa bai kaiwa? Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komai a wajen Allah yana da kima, an baka kima, saboda haka kimar idonka, ƙarfin idonka bai iya ɗaukan ganin Allah. Shi Allah ya sani halittar da ya ma, ƙarfin idonka da ya baka ba wanda zai gan shi ba ne. Don haka ya ce baka iya gani na. To idan mutum har ya yi irin wannan tambaya, tambaya ce ta ta'annuci, domin shi kansa ya sani in ya zauna ya yi tunani halittarsa ba ta kai ƙarfinta ga Allah ba. Wallahi ba sai an ce ma Allah bai ganuwa ba, in ma kai tunani ka san wallahi baka iyawa. Tunda mun tabbata Allah ya fi komai girma, ya fi kuma komai ƙarfi. A ce maka a duniyan nan rana kanta baka iya ƙura ido ka kalle ta, wanda rana ko halitta ce guda cikin halittun Allah. Ko turawa sun faɗa a taurari rana budurwa ce. Wallahi ka yi bincike. Turawa masu binciken ilimin samaniya, ilimin taurari, sun ce ita rana da kuke gani budurwa ce a cikin halittun taurari. Akwai tauraruwar da ta daɗe da halitta fiye da rana. To amma ranan nan kurum ka ɗaga ido ka kalle ta na awa 10 mu gani. Bare Allah mahaliccin duniya ka ce kai kana son ganinsa. Kun ga wannan tambaya ce ta ta'annuci, kamar naƙasa girman Allah ne. Babu shakka Annabi Musa ya yi tambaya ga Allah yana so ya ga Allah, amma tambayar da Annabi Musa ya yi tambaya ce ta ladabi. Lokacin da ya tafi ganawa da annabi da Allah tabaraka wa ta'ala, walamma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Walamma ja'a Musa limiqatina, sa'ilin da Annabi Musa ya taho don ganawa da mu, Allah ya ɗiba masa wasu kwanaki da zai taho ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala akan dutsen Tur. Bayan an samu waɗannan kwanaki na ganawa, Allah zai masa wata kyauta, zai ba shi littafin attaura. Shi ne Allah ke ba da labarin abin da ya auku tsakaninsa da Annabi Musa alaihi salam. Walamma ja'a Musa limiqatina, a sa'ilin da Annabi Musa ya taho don ganawa da mu, wa kallamahu rabbuhu, kuma ubangijinsa yayi magana da shi. Ubangiji yayi magana da Annabi Musa, shi yasa ake kiransa Kalimullah. Bahaushe ya ce Musa kallamu.
Annabi Musa ya ji daɗin magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya mun fassara ta a bara. Mun yi bayanin abubuwan da suka auku a wannan lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gana da Annabi Musa. Wato saboda daɗin maganar da Annabi Musa ya ji yana yi da Allah, don wallahi jama'a, yadda ka san Allah Tabaraka wa ta'ala babu abin da ya kai shi girma, to haka na kuma magana da Allah take babu abin da ya kai ta daɗi. Maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya da Annabi Musa, kala sai Annabi Musa ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilaika, ka nuna min mana in kalle ka. Ga tambaya ce wadda yake ta ladabi, ta rashin sani cewa ai halittarsa ba ta iya ɗaukan ganin Allah. Wato akwai rashin sani, ba ta'annuti ba ne, ba tsaurin kai ba ne. Babu izgili a cikin tambayar da Annabi Musa ya ma Allah. Don haka yasa Allah ya bashi amsa nan take. Ƙala, Allah ya ce masa, lan tarani, ba za ka taɓa iya ganina ba ya kai Musa. Lan tarani, an kawo kalmar lan, tsawon rayuwa ta duniya ba ka iya ganina, wanda bai gama da kiyama ba, don a kiyama ‘yan aljanna za su ga aljanna, za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sa muna ciki. Duk wanda ya shiga aljanna zai ga Allah. Sai Allah ya ce masa, amma kuma ga misalin da zan baka da zaka gane cewa halittar ka ba za kai ta ɗauki ganina ba. Walakin anzur ila aljabal, ka dubi wannan dutse da kake kai. Fa in istaqarra makanahu, ka duba wannan dutse. In dutsen ya tabbata inda yake, wato ba dutsen da Annabi Musa yake kai ba ne, dutse ne a gefe, ka duba wannan dutse. In dai kaga yana nan yadda yake, fa sawfa tarani, to zaka iya gani na gaba kenan, ba ma yanzu ba. Dutsen in yana nan to ba ta yiwu ka iya gani na nan gaba. Kaga dai halittar mutum bata kai ta dutse ƙarfi ba. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, sa'ilin da ubangijinsa ya kuna ya haskensa ga wannan dutse, ja'alahu dakka, sai ya mai da shi ne kanke. Wa kharra Musa sa'iqa, ƙaran hasken Allah da ya taɓa dutsen ya sa dutsen ya narke ya fashe, ƙaran fashewan ya sa take Annabi Musa ya faɗi ya suma. Ƙaran fashewan, jama'a ku kwatanta fa, ba ganin Allah akai ba, ba a ga Allah ba. Wanda wasu ke cewa Annabi Musa ya mutu a lokacin, kuskure ne. Babu inda aka ce Annabi Musa ya mutu. Allah ya ce wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Me yasa aka ce bai mutu ba? Dan Allah ya ce falamma afaqa, sa'ilin da ya farfado, kun ga bai mutu ba kenan ko? Kala sai ya ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tubtu, na tuba, wancan ma tambaya da ne na gane kuskure ne. Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minina, kuma ni ne na farkon masu imani. Ni ne na farkon masu imani da girmanka, lalle ba a iya ganin ka a duniya. To a nan shin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ma dutse? A'a, duk wanda ya ce Allah ya bayyana Annabi Musa ya gan shi, wannan ƙarya yayi. Bai yiwuwa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ya kuren ya haskensa ga dutse, dutsen ya narke, ya faffashe. Akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 179, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Allah azza wa jalla la yanamu, lalle Allah mabuwayi mai ɗaukaka baya bacci. Wala yanbaghi lahu an yanama. Annabi ya ce to ai bai ma kamata a ce Allah yayi bacci ba. Kun ga Allah ke karantar da sahabbai wata siffa ta Annabi ke karantar da sahabbai wata siffa ta Allah. Yace musu lalle Allah baya bacci, yana siffanta musu Allah ko? To sai ya ce musu kuma bai ma kamata a ce Allah yayi bacci ba, dan in yayi bacci wa zai riƙe duniya? Wala yanbaghi lahu an yanama, bai ma kamata a ce Allah na bacci ba. Yukhfidu al-qista, Allah yana sassauta ma'auni, wa yarfa'uhu, ya daga shi. Wato wani yau da safe kafin rana ta faɗi Allah ya hukunta za a talauta shi, wani kuma a yau din za a azurta, wani yau za a sauke shi daga aiki, wani kuma a yau za a ɗauke shi, wani a yau za a haife shi, wani yau zai mutu.
Ma'anar kenan yukhfidul qista wa yarfa'uhu, ya sauke ma'auni ya ɗaga, haka Allah yake ta yi. Annabi ya ce yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahar, ana ɗaga aikin da aka yi da daddare a kai ma Allah kafin aikin rana ya zo. Kullum kai masa aiki aiki, a kawo wannan aiki na dare, a kawo aiki na rana, mala'iku da aka ɗora wannan aikin suna ta yi. Wa amalun nahari qabla amalin layli, aikin rana a kawo kafin aikin dare ya zo. Manzon Allah ya ce to ta ya za a yi wannan wanda ke irin wannan aiki yayi bacci? Sai annabi ya ce hijabuhu an-nur, shamakin Allah fa haske ne. A wata riwaya ya ce annar, wuta. Wato abin da ake cewa shamaki shine boundary, da fatan ku gane, an kawo kan iyaka. Wato in kana son ka tafi ga Allah, to akwai wani haddi da zaka zo a ce to yanzu ka kusa zango, ko ka shigo daidai haddi na Ubangiji. To wannan zangon shi ake ce ma hijab, zango da ya raba tsakanin halittu da Allah, zangon haske ne, in ji manzon Allah. Ba fa Allah ba, zangon ka iso, zangon da za a ce ganin Allah din, to baka ga Allah ba, zangon da ka iso ma haske ne, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce lauka shafahu, da Allah zai yaya wannan zangon da ya raba tsakaninsa da halittu na zatinsa kenan fa, ba fa shi din ba, da Allah zai yaye wannan zango na hasken a ce za a ga Allah kenan ko? Sai manzon Allah ya ce la aharaqat subuhatu wajhihi, da kyallin fuskar Allah, ba fa hasken nashi ba, kyallin fuskar Allah, man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk inda Allah ya dora ganinsa cikin halittunsa, kyallin fuskan zai babbake wannan gurin. To ba fa Allah ba, sannan kai ka ce kana son ka ga Allah. Annabi ya ce law kashafahu la aharaqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, da za a yaya wannan zango, bi ma'ana shamakin da ya raba mu da Allah, ya raba mu da zatin Allah, a yaya wannan shamaki, to da kyallin fuskar Allah inda duk ya faɗa ma wannan abin zai babbake. La haula wala quwwata illa billah. Saboda haka bai yiwuwa a ga Allah a nan duniya, halittar ɗan adam ba ta iya ɗaukan ganin Allah. A sahihu Muslim hadisi na 178, Abdullahi bin Shaqiq tabi'i ne. Wata rana ya tambayi Abdullahi Abu Zarr al-Ghifari. Abdullahi bin Shaqiq ya tambayi Abu Zarr al-Ghifari. Abu Zarr al-Ghifari je sahabin Annabi ne. Abu Zarr yana cikin daɗaɗɗun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace masa kai kukan sahabbai kun ji daɗi. Laura aitu Rasulullahi, da a ce na taɓa ganin manzon Allah da idona, in ji wannan tabi'in shine Abdullahi bin Shaqiq. Yace wallahi da na taɓa ganin manzon Allah da idona la sa'altuhu, da na mata tambaya. Yana gaya ma Abu Zarri, shi Abu Zarri dai sahabin manzon Allah ne, ya daɗe ma tare da manzon Allah. Sai Abu Zarri ya katse hanzarinsa, ya ce masa an ayi shay'in kunta tasaluhu, kana sha'awar da a ce ka taɓa ganin manzon Allah da ka mai tambaya, wace irin tambaya za ka yi wa annabi? Kala sai ya ce kuntu as'aluhu, wallahi da na taɓa ganin annabi Muhammad da na tambaye shi hal ra'aita rabbaka, shin ya Muhammad ka taɓa ganin Ubangijinka? Ni wallahi buƙata na kenan, da na taɓa ganin manzon Allah, da na taɓa sa shi a idona, to da tambayar da zan masa, ka taɓa ganin Allah kuwa? Ai kaga kowa na so a ce ya ga mahaliccinsa. Za ka yi sha'awar a ce kaga wanda ya halicce ka ɗin nan. Ya ce wallahi ni buƙata na da na taɓa ganin Allah tambayar da zan masa kenan. To kun san sahabbai mutane ne kamar mu, suna da hankali kamar mu, suna tunani irin namu har ma fin namu. Da faɗin wannan magana sai Abu Zarri ya ce ai qad sa'altuhu, ni tuni na mara wannan tambaya. Wato kai kana ganin da kana tare da annabi akwai wata tambaya da zaka masa ko? To tuni sahabbai sun yi irin wannan tunanin, sun ma yi tambaya. Saboda su ma mutane ne, abin da kake sha'awa su ma suna sha'awa. Yace me za ka yi tambaya a kai? Yace wallahi tambayar da zan masa, ko ya Rasulullah ka taɓa ganin Allah mahaliccinka? Sai Abu Zarr ya ce qad sa'altu zalika, ai ni na yi tambaya tuni na tambayi manzon Allah.
Yace ya Rasulullah, mun dai sani a cikin halitta ta ɗan adam wanda ya kai ka gata babu shi. Idan ku akwai ɗan gata bai wuce wanda ya ga Allah. Ko ka taɓa ganin sa? In ji Abu Zar Gifari. Tunda babu mutum da yake da daraja kamar ka. In ku a ce akwai wata kyauta da wani zai iya samu, babban kyauta bai wuce kyauta mutum ya ga Allah. Shi yasa ba kowa ke ganin Allah ba a kiyama sai an shiga aljanna. Don wallahi ganin sa yafi aljannan daɗi, in ji manzon Allah. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi, babu abin da ya fi Allah kyau, babu abin da ya fi Allah Tabaraka wa ta'ala kyau. To shi yasa ya ce ni ko na sani har in akwai wanda zai samu wannan gata ba ta wuce kai. Ya Rasulallah, ka taɓa ganin Allah? Sai manzon Allah ya ce masa ra'aitu nuran, na tafi na ga haske. Shamakin da ya raba mu da shi haske ne, nuran anna urahu, ya za a yi in gan shi? In ji manzon Allah. Haske ya raba mu ma da shi, to yaushe ko za a ido na ya ɗauki ganin sa? Don haka manzon Allah bai taɓa ganin Allah ba. Wanda ya ce maka Annabi Muhammad ya ga Allah, wannan ya yi maka ƙarya. Manzon Allah bai taɓa ganin Allah ba. Idon ɗan adam bai iya ɗaukan ganin Allah. Abinda Allah ya faɗa mana kenan a cikin ayar Qur'ani, ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ba ka iya gani na. A suratul an'ami Allah ya ce badi'us samawati wal ardi.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ardi, Allah fa shi ya kirkiro halittar samai da ƙasa, ba wai ya koya daga wajen wani ba ne. Shi ya kirkiro abin, shi yasa aka ce mar badi'u. Bid'a shine abu a faro shi da babu shi. Da ake ce ma Allah badi'u samawati shine wanda ya kirkiro halittar samai da ƙasa. Sai Allah ya ce anna yakunu lahu walad, ya za a yi a ce Allah nan ku shi yake da ɗa? Walam takul lahu sahiba, gashi ba shi da mata. Wa khalaqa kulli shay'in kuma kulli shay'in kuma ya shi ya halicci dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne game da dukkan komai. Me ya ce a gaba?
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil.
خالق كل شيء فاعبدوه لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء قدير.
Ci gaba, la tudrikuhu.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Zalikum Allahu rabbukum, wannan fa shine Allah mahaliccin ku, abin bautan ku, la ilaha illa huwa, babu abin bauta face shi. Khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komai, fa'buduhu, sai ku bauta mar. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah wakili ne a bisa dukkan komai. La tudrikuhu al-absar, Allah ya ce ganne ba su iya cin masa. Kun ji yadda ayan nan ta faɗa, gani ba ido ba ma, gani na ɗan adam, kun ga gani daban ido daban ko? To ganin bai iya cin masa. In an ce ido kam ta yiwu ka ce eto in dai banda ta mutum ai ta mala'ika za ta iya gani. In dai gani ne na wata halitta bai iya ganin Allah, bai iya cin halittar Allah. La tudrikuhul absar, ganne ba su iya cin masa. Wa huwa yudrikul absar, amma fa shi yana cin magannai. Wato duk wani abu da ke iya gani a duniya Allah yana ganin sa, amma fa shi bai iya ganin Allah. Wa huwa al-latiful khabir, Allah shine mai tausasawa, mai ba da labari, masani. Babu mamaki ba ku taba sani ba, hatta mala'iku ba su ga Allah ba, bare kuma dan adam. Mala'ika wadda halittarsa dai ta ɗara ta ɗan adam ta wajen girma, to shi kansa bai iya ganin Allah ba, bare kuma mutum. To amma saboda tsagerancin Banu Isra'ila, da Annabi Musa ya dawo bayan ya gama ganawarsa da Allah, ya ce musu to tafiyar da na yi dai kunji kunji ga abubuwan da suka auku, ga littafi na samu na attaura, na yi magana da Allah, ya faɗa na ji, na faɗa ya ji. To Don haka ga sako da ya bani in kawo muku. Shine Allah ya bamu labarinsa a suratul Baqara aya ta 55. Wannan ayar ma mun karanta ta bara. Yace wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah yake tuna banu Isra'ila abin da ya faru da kakanninsu can zamanin Annabi Musa. Wa iz qultum, ku tuna lokacin da kakanninku suka ce ya Musa lan nu'mina laka, ya kai Musa ba mu yin imani da kai. Don lokacin da Annabi Musa ya taho ya ce musu to ga littafin at-Taura, suka ce duk abin da ka faɗa mana ba mu yadda ba. Wai ka je ka yi magana da Allah, wai ya baka at-Taura, duk ba mu yadda ba. Hatta nara Allah jaharatan, sai ka nuna mana Allah nan karara kiri-kiri mun ganshi. Yawwa, mun ganshi shikenan, ba ka ce kai ma ka tambaya ba, to mu ma muna buƙatar mu gani. Kun ga ai tambayar su daban da tashi ko? Tambayar su akwai izgilanci a ciki, akwai tsageranci. Shine Allah yake fa akhadhatkum sa'iqatu, nan take sai tsawa ta kama ku, wa antum tanzuruna, kuna gani. Hikimar Allah sai ya saukar da tsawa, sai zan suna faɗuwa suna mutuwa, amma kafin ka mutu zaka ga dan uwanka shi ma yana faɗuwa zai mutu, sai da kowa ya ga duk dan uwansa gashi na yana mutuwa. Don Allah ya ishara gare su cewa wannan tambayar tana da girma, bai kamata a ce sun yi ta ba in suna da ladabi. To kuma me ya faru a gaban ayar?
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sai kuma muka tada ku bayan mutuwar ku. Kaji hikimar Allah, bayan Allah ya kashe su a wannan lokaci kuma sai ya sake tada su, ya ba su rai kaf suka tashi. Don haka suna cikin mutanen da suka mutu suka tashi a duniyan nan. Bayan Allah ya kashe su nan take kuma sai tada su. Don haka Allah ya faɗa a ayar, ba ta ma buƙatan fassara. Thumma ba'athnakum min ba'di mene? Mautikum. Ba sai an fassara ma ba, babu dogon bayani. Sannan muka tada ku bayan mutuwar ku la'allakum tashkuruna, da fatan ku yi godiya. To kun ga wani abu ya faru zamanin Annabi Musa, abin nan mara kyau. Menene? Mabiyansa sun ce suna so su ga Allah. Sai gashi a zamanin Annabi Muhammad, Yahudawa da suke garin Madina sun faɗi irin wannan maganar ga manzon Allah. Shine Allah yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum, yanzu nufin ku shine za ku yi tambaya ga manzon da aka turo muku, kama su ila Musa min qablu, yanda kakanninku suka yi irin wannan tambaya da, yanzu kuma za ku yi irin ta. Suka cewa annabi ba mu yarda da Qur'ani saboda an saukar da shi kaɗan kaɗan kaɗan, muna so ka saukar mana da littafi gaba ɗaya. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
A suratul Nisa'i aya ta 153, wannan aya da ya karanta. Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi, sai gashi yanzu Ahlul kitabi da kake zamani ɗaya da su, Yahudawa da suke zamani guda da Annabi Muhammad. Sai ga Yahudawan da suke garin Madina suke zamani guda da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce suna buƙatar ya saukar musu da littafi daga sama, yadda aka ba Annabi Musa a Taura, yadda aka ba Annabi Isa Injil, shi ma a bashi littafi a dunkule a miƙo a bashi, ba yadda ake saukar da Qur'ani ɗin nan kaɗan kaɗan ba. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ahlul kitabi suna tambaya ka saukar musu da littafi daga sama. Wai kana ganin kamar wannan babban damuwa ne, sai Allah ya ce ai wannan ƙaramin aikin su ne, in dai Yahudu ne, wannan kaɗan suka yi.
Irin wannan tambaya ta izgilanci, ai ba a maka komi ba. Faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai zamanin Annabi Musa, kakannin waɗannan na yanzu waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa, Yahudawan can sun tambayi Annabi Musa, faqalu, suka ce masa: arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah a bayyane mu gan shi. Kun ga Allah yana gwada muku ashe ka ce kana son ka gan shi a duniyan nan tambaya ne na ta'annuci, tambaya ne na tsageranci, wanda in ma mutum yana da imani to imanin nasa ana ɗebewa. Allah shi kare mu. Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim, nan take sai tsawa ta kama su saboda zaluncin da suka yi, domin wannan zalunci ne, mutum ya cuci kansa. Ka cuci kanka, ka daɗe kana ibada, kana addini shekara 10 ko 20, rana ɗaya sai ka faɗi kalmar da ta rusa wannan aiki, ka cuci kanka. Shi yasa Allah ya ce ya kama su saboda wannan cutan kawunan su suka yi. Summa takhazul ijla min ba'd ma ja'atuhum al-bayyinat. Baya ga wannan akwai wani tsagerancin da suka taɓa yi kuma. Allah yake gaya wa Annabi Muhammad. Su Yahudawa a zamanin Annabi Musa, baya ga cewa sun ce a nuna musu Allah su gan shi kiri-kiri, sannan kuma ma sun riƙe ɗan maraƙi. Annabi Musa ya ce to barin je in gana da Allah, zan yi wata guda, ya gaya wa banu Isra'ila. Ya kira Annabi Haruna ya ce to ka kula da su, zan tafi ganawa da Allah, kuma gana wannan da zan yi da Allah zan roƙe shi ne ya ba mu littafi, littafi ne ya zama shiriya gare ku, don ko bayan ba ni wannan littafi ya zama abin dogara gare ku. Yana da kyau ku gane ya ku jama'a, banda mu musulmai mabiya Annabi Muhammad, babu wata al'ummar da Allah ya ba ta littafi ba tare da ta wahala ba. Mu ne aka ba mu littafin kyauta. Su banu Isra'ila fa kafin su samu littafin attauran nan sai da aka wahala. Annabi Musa sai da ya hau kan dutsen Tsor ya ce zai yi azumin kwana 30 yana roƙon Allah a taimaka mar da littafin da zai zama shiriya ga al'ummarsa. Ashe kaga ya tafi ne ya kawo musu alheri, amma tafiyan nan kafin ya dawo sai gashi sun riƙe ɗan maraki sun koma bautansa. Kwana 30 da tafiyan annabin Allah, ba malami ba fa, ka san ba ƙananan hitsararru ba ne Yahudawa. A ce annabi ya tafi kwana 30 kurum zai dawo, kafin ya dawo har sun zan arna. Allah ya ce to waɗannan mutane don sun maka irin wannan tambaya har ka damu. To yadda Yahudawa suka yi irin wannan tambaya na ta'annuci ga Annabi Musa alaihi salam, suka ce masa arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah mu gan shi a bayyane, kuma suka riki dan maraki suka kama bauta yadda Allah ya faɗa a suratul Nisa, summa abna fa'afauna an zalika, muka yafe musu daga baya, domin sun yi ta saba ma Allah kuma Allah yana ta yafe musu kafin su kai makura inda Allah zai la'ance su yayi fushi da su. Allah ya ce wa atena Musa sultanan mubina, mun ba wa Annabi Musa wani iko mabayyani, mun bashi mu'ujizozi, mun bashi karama, abubuwan da sun isa duk mai hankali ya gane Annabi Musa annabin Allah ne. Amma duk da haka mutanen nan Annabi Musa bai ji daɗin zamansa da su ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To yadda Yahudawa suka yi irin wannan tambaya ga Annabi Musa, sai ga Larabawa sun yi makamancin wannan tambaya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalilin saukan wannan aya kenan ta suratul Baqara. Am turiduna an tas'alu rasulakum, yanzu nufin ku ku tambayi annabin da aka turo muku, manzon da aka aiko muku, Annabi Muhammad. Yanzu nufin ku shine ku masa tambaya kama su ila Musa min qablu, irin tambayar da aka yi wa Annabi Musa tun kafin zuwa Annabi Muhammad. Ba ku sani cewa irin wannan tambaya kafirci ne? Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, to wanda ya musanya kafirci da imani, faqad dalla sawa'a sabil, haqiqa wannan ya bace bata mabayyaniya, ya bace daga tsakiyar hanya. Allah shi kare mu. E ka duba sira na Ibn Hisham, kitabu sira na Ibn Hisham, a mujalla na farko shafi na 295. Abdullahi bin Abbas ya ba da labari game da wannan tambayar da Larabawa suka yi wa Annabi Muhammad. Larabawa suka zo ga manzon Allah suka yi masa irin tambayan da Yahudawa suka yi wa Annabi Musa alaihi salam. Abdullahi bin Abbas ya ba da labari, labarin yana cikin kitabu sira na Ibn Hisham, juz'i na farko shafi na 295. Abdullahi bin Abbas ya ce, Manyan Larabawa suka haɗa kai, manya-manyan Larabawa da suke garin Makka, manyan kafirai suka haɗa kai. In ji Abdullahi bin Abbas ya ce Utubatu da Shaiba ibn Rabi'a, mutane biyu ɗin nan, da Utubatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Abu Sufyan bin Harb, sannan da wani mutum daga kabilar Banu Abdiddar, da kuma wani mutum da ake kiransa Al-Bakhtari, ana ce masa Aku Bani Asad, sannan da Al-Aswad bin Al-Muttalib, da Zamu'a bin Al-Aswad, da Al-Walid bin Al-Mughira, da Abu Jahal bin Hisham, da Abdullah bin Abi Umayya, da Umayyah bin Khalaf, da Al-Asi bin Wa'il, da Nubaih, da kuma Munabbihu. Waɗannan wato ‘'ya'yan mutum guda ne, ana ce masa Al-Hajjaj As-Sahmi. Suka haɗu suka yi mitin. Waɗannan ku su ne jigogin kafirci a garin Makka a zamanin manzon Allah, su ne manyan arna. Suka haɗu suka yi mitin. In ji Abdullahi bin Abbas yake ba da labari. Ijtama'u ba'da gurubi shamsi inda baharil Ka'aba, suka zo a gefen Ka'aba domin in za su yi mitin suna da wani ɗaki da ake kiransa Darun Nadwa. Suka shiga wannan ɗaki su zauna su yi mitin, suna da wajen mitin. To duk mitin da suke son yayi albarka sai su yi shi a kusa da ɗakin Ka'aba. Kun ga Larabawa na daraja Ka'aba tun kafin zuwan manzon Allah, saboda sun san tarihin Ka'aba, sun san annabin Allah ne ya gina ta. Suna daraja Ka'aba, don haka duk abin da za su yi in suna son abin yayi albarka sai su yi shi a kusa da ɗakin Ka'aba. Abdullahi bin Abbas ya ce wata rana bayan rana ta faɗi sai suka haɗu suka yi mitin a kusa da Ka'aba. Qala ba'dhum li ba'din, sai su ya su suka yi mitin ɗin nan suka ce ib'asu ila Muhammadin, lokaci yayi da za mu aika ɗan sako zuwa ga Annabi Muhammad, zuwa ga Muhammadu, tunda ba su yarda shi annabin Allah ba ne. Ya kamata mu aika wa Muhammadu mu kira shi mu zauna da shi. Fa kallimuhu, ku yi magana da shi, wa khasimuhu hatta tu'ziru fihi, ku zauna ku yi muƙabala da shi, wato musayya, ku masa tambayoyi ya ba ku amsa, wanda ta tambayoyin nan Muhammadu zai gane kuskurensa. In ji waɗannan arna. Ku kira shi ku zauna ku yi masa tambayoyi saboda ku katse hanzari, hatta tu'ziru fihi. In kun yi tambayoyi kun zauna da shi, domin in baƙo ya taho ya ji cewa kuna faɗa da Muhammadu kuma garin ku ɗaya, ƙabilar ku ɗaya, to ƙarshe baƙon nan zai ɗauka ba ku kyauta ba. Amma in baƙon nan ya taho sai ji labari ai kun taɓa kiran Muhammadu kun yi zama da shi, kun yi masa tambayoyi bai iya ba ku amsa ba. To kaga baƙo ya samu hujja kenan cewa eh Muhammadu dai ya fanɗare ne ko ya saba wa mutanen garin. Tun daga shi manyan gari sun kira shi an zauna an masa tambayoyi ya kasa ba da amsa. Suka ce in kun yi haka to kun katse hanzari. Gaskiya fa wannan shawara tana da kyau ƙwarai, kowa sai ya yarda. Fa ba su ilahi. Sai suka tura dan sako musamman ya tashi zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sako na zuwa, manzon Allah ya fito, ai kaji abin da aka aiko ni da shi, inna ashrafa qaumika qad ijtama'u ilayka liyukallimuka. Manya manyan garin nan kaf sun haɗu yanzu suna nan a kusa da Ka'aba suna jiran ka ka zo za su yi magana da kai. Da jin haka faja'ahum rasulullahi, sai manzon Allah ya fito daga gida da sauri, sari'an, da sauri ya fito. Me yasa manzon Allah ya fito da sauri? Wa huwa yazunnu annahum qad badalahum fi amrihi bada'un, saboda yana tamanin ai yanzu hankali ya zo musu, a mai yiwuwa tunani ne ya zo musu cewa gaba ɗaya sun haɗa kai za su musulunta, za su goya ma addinin nan baya, tunda dai shi balarabe ne. Wa kana alaihim Harisa. Abdullah bin Abbas ya ce annabi ya kasance mai tsananin kwaɗayi a kansu, kamar yadda Allah ya faɗa, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Harisun alaikum magana ce da Allah yake yin ta kai tsaye da Qurayshawa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsananin kwaɗayi ya ga mutanen Makka sun musulunta ne, yana son a ce ‘yan uwansa sun musulunta, kuma ko kai ne aka ce wani alheri ya same ka, kafin ka so a ce wani bare ya samu, za ka yi fi sha'awar a ce ‘yan uwanka na jini sun samu ko? Ina daɗi a ce yau ka taho da alheri, duniya ta tafi aljanna, amma ƙabilarka sun tafi wuta, babu daɗi.
Yuhibbu rushdahum, manzon Allah yana son a ce Larabawa sun samu shirya, wa ya'izu alaihim anatuhum, inji Abdullahi bin Abbas, yadda Allah ya siffanta shi. Yuhibbu rushdahum wa ya'izzu alaihi anatuhum. Wahalar Larabawa abu ne babba a gun manzon Allah. Annabi bai son ƴan uwansa su cutu, bai son wani ɗan adam a ce ma ya tafi cikin halaka. Sai ga manzon Allah ya fito daga gida da sauri, hatta da kala ilaihim, ya shigo wurin zaman, ya zo ya same su, fajalasa, ya samu guri ya zauna. Ka ce to Muhammadu, ka ga nan taro dai kowa na nan, manyan garin nan duk sun haɗu. Ya ce eh, na gani. Faƙalu, suka ce masa, ya Muhammad, inna qad ba'athna ilayka, mun aika maka sako ne, linu'ziraka, don mu katse hanzarinka. Mun aika maka sako ne saboda mu katse hanzari, a mu kure ka. Wa inna wallahi, abin da yasa muka aika maka, muna so mu kure ka saboda wallahi mun rantse da Allah, ma na alamu rajulan min al-arabi, ba mu taɓa sani a tarihin Larabawa an taɓa samun wani mutum adkhala ala qaumihi ma adkhalta ala qaumika, wanda ya shigo ma mutanansa da fitina irin wanda ka shigo wa mutananka fa. A tsawon tarihin Larabawa ba mu taɓa samun wani wanda ya fanɗare ya kawo fitina cikin al'ummarsa irin ka ba. Kaji dai kamar abun arziki har aika masa aka yi. Laqad shatamta al'aba, abin da yasa muka ce ka shigo da fitinar da ba wanda ya taba zuwa da ita, da ka zo ka zagi iyayenmu, iyayenmu da kakanninmu duk ka zage su. To ka ce iyayenmu da suka mutu suna tsafin nan kafirai ne, wuta za su, wannan ba zagi ba? Wa ibtaddina, ka suki addininmu, addini da muka tashi muka tarar iyayenmu na yi da kakanni, wannan addinin kayi ta sukansa. Wa saffahtal ahlam, kuma ka wauta hankulanmu, ka nuna duk wanda zai bautan gunki ma wawa ne, saboda ba shi da hankali, ba yi da tunani, ya za ka sassaka abu ka je kuma ka yi mai sujjada? Wato ka nuna kenan mu wawaye ne, bayan ka nuna iyayenmu batattu ne, ka kushe ma addinin mu, mu ma ka wauta hankulanmu. Wa shatamtal aliha, gumakan ma ka zage su. Wa farraktal jama'a, ka raba kan al'umma, da kanmu na haɗe kafin ka zo, da duniya ba a san mu da tashin hankali, kanmu na haɗe, kana zuwa ka shiga tsakanin ɗa da uba, ƙani da wa, baffa da kawu, duk ka farraka mu. Fama baqiya min qabihin, babu wani abu mummuna da ya saura, illa wa qad ji'ta fi ma bainaka wa bainahu wa bainaka, bainana wa bainaka. Duk wani abu da ke mummuna a duniya, to ba wanda ya rage wanda baka yi mana ba. In dai mummuna abu ne, mu kai mana. Don haka gaskiya yasa muka ga dole mu kira ka mu zauna. Ina shimfiɗa kenan za aka yi. Wannan duk gabatarwa ne. Kaga sun yi shimfiɗa, sun tabbatar da hujjarsu na kiran manzon Allah, suna buƙatar zama da shi. To abin da yasa muka kira ka, fa in kunta inna ma ji'ta bi hadha alhadisi tatlubu malan, idan ka zo da wannan surutu da kake yi, wai musulunci ne surutu, in ka zo da wannan surutun naka, Qur'anin nan da ka kawo, musuluncin nan da ka kawo, in dai dukiya kake so, jama'a na laka min amwalina, za mu yi gayya. Kaga duk dattijon da yake garin nan yana nan, ga mu nan zaune, za mu yi maka lancin hatta ta kuna aksara na malam, sai an waye gari duk garin nan babu wanda ya fi ka dukiya. Kaga ya gwada muku kenan sun fitinu da abin da annabi yake wa'azi akai, abin ya ishe su. Wa in kunta inna ma tatlubu sharafa fina, in kuwa girma ce kake nema, shi yasa ka kawo wannan sabon abin, kana son ka samu girma ne tunda ka tashi maraya, shine ka tsuro da wannan hanya don ka samu wani yanke na samun girma, ɗaukaka a cikin jama'a. To ai ba sai ka fito da wannan sabon abun ba, sawwadna ka alaina, za mu baka shugabanci a kanmu, ga mu nan duk muna haɗe, kowa ya yarda. In dai girma kake so, to yanzu nan za mu naɗa ka sarkin Makka. Wa in kunta inna ma turidu mulkan, idan ko sarauta ce, mallaknaka alaina, za mu mallaka maka sarautan a kanmu. In kana neman wata daraja ce, za mu naɗa ka shugabanmu.
Wa in kana hadha allazi ya'tika bima ya'tika ra'iyan, idan kuwa iska ne yake zuwa maka ka kasa maganinsa, wato iska, abinda Bahaushe ke cewa iska, wato aljani, aljani ne yake zuwa maka, tarahu qad galaba alayka, kuma gashi ya ci ƙarfin ka, ka iya ka kasa ka yi masa, ka yi magani, abin kai ma ya dame ka, muna so dai mu je. In dai har iska ne aljani ke zuwa maka, shine Abdullahi bin Abbas ya ce wa kanu yusammuna tabi'a min aljinni ar-ra'i, suna kiran mutumin da aljani wato yake tare da shi ar-ra'i a wannan lokaci, wato wanda iska ke bin sa, wanda aljani ya kama shi. To Abdullahi bin Abbas ya ce fa rubama kana zalika, ana samun haka din, babu shakka akan samu mutumin da iska ya taba hankalinsa ko, don haka zaka ga yana yin abu sabo, bakon abu, abin da jama'a bu saba da shi ba sai kaga shi yana yi. Bi ma'ana aljani ya riga ya taba hankalin mutum kenan, wato sai suna ganin abin da annabi ya kawo ya saba ma tunaninsu, don haka akwai alamar ma iska ne yake tare da shi. Idan kuwa iskan ne baka iya maganinsa ba, kuma kai kana jin kunyar ka nemi taimako, to babu damuwa. Bazalna amwalana, za mu kashe dukiyar mu fi talabi tibbi, sai mun nema maka magani, hatta nubri aka minhu, sai mun raba ka da wannan aljanan, aw nu'zira fika, ko idan mun wahala muka yi ta neman yadda za a yi ka warke abin ya gagara, to sai mu riƙa gaya wa mutane ai kun ga damuwarsa, saboda haka ku riƙa haƙuri da shi. Annabi dai yana ji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bi ma taquluna, duk abin da kuka faɗa ba ɗaya tare da ni. Shi yasa manzon Allah ya ce wallahi babu ɗan adam da ya taɓa wahala a duniya irin yadda na sha wahala. Yanzu ka duba ƙarfin musuluncin nan, wanda a duniya a yau ana tamanin akwai musulmi sama da miliyan 1000 ko? Miliyan 1000. Mutum ɗaya ya kawo addinin nan, sunansa Annabi Muhammad. Mutum ɗaya ya zo da addinin nan, ba kuɗi, ba duka, ba zagi, wa'azi na baka kurum. Wannan kaɗai ya isa ka gane mutumin nan ko ya wahala. Mutum ɗaya ya kawo wannan addinin ba taimakon kowa. A ce yau a duniya akwai mutane miliyan 1000 mabiyansa, wannan kaɗai ya ishe ka ka gane manzon Allah ya wahala. Annabi ya ce wallahi an cutar da ni cutar da ba a taɓa yi ma wani ba. Ka ji irin wannan mitin da suke da manzon Allah, kuma annabi na sauraron su. Amma da shike shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai rama wato bakar magana da bakar magana, ko bakar magana kai masa to zai rama da faran magana. Lokacin da suka gama faɗan waɗannan maganganu marasa kyau, sai manzon Allah ya ba su amsa a dunkule, ma bi ma taquluna, abinda duk kuka faɗa bai babu ɗaya tare da ni. Sai ya ce musu ma ji'tukum bi ma ji'tukum bihi atlubu amwalakum, abinda na kawo muku ɗin nan ban taho da shi saboda neman dukiyanku ba, wala sharafa fikum, kuma ban zo da shi dan neman wata daraja a cikin ku ba, wala mulka alaikum, kuma zo da shi da nufin in samu sarauta a kanku ba, walakin Allah ba'athani ilaikum rasula, sai dai Allah ya aiko ni ne zuwa gare ku a matsayin dan saƙonsa. Iyaka aiki na isar da saƙon Allah. Wa anzala alayya kitabun, kuma ya saukar min da littafi. Wa amarani an akuna lakum naziran wa bashira, ya umurce ni in zan mai gargaɗi gare ku kuma mai yin albishir gare ku, wanda ya bi ni ya tafi aljanna, wanda ya ƙi ni ku to akwai azabar Allah. Ballagtukum risalata rabbi, na riga na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahtu lakum, kuma na yi muku nasiha. Fa in taqbalu minni ma ji'tukum bihi, in kun karɓa min abin da na kawo muku, fa huwa hazzukum fid dunya wal akhirah, wannan rabo kuke samu nan duniya da kiyama, dan ɗaukaka za ku samu, ɗaukakan nan za ku same ta duniya, za ku same ta lahira. Kun ga annabi yana gaya musu maganan nan shekara 1400 da yan kai da suka wuce. Yau Larabawa me darajar su? Ina ce musulunci. Kaga abin da annabi ke gaya musu, yace in kun karɓa daraja ce gare ku nan duniya da lahira. Don haka yasa in ka ce Makka, in ka tafi Makka, babban taken mutanen Saudiya shine khidmatul hajji sharaful lana.
Mu hidimar alhazai daraja ce gare mu, wato mu yi wa Alhaji hidima mu muna gani daraja ne a gunmu, ita ce darajar mu. Wato tamfar babban kyautan da Allah ya wa mutanen Makka shine musuluncin nan da Allah ya turo ta hannunsu. Don haka ashe alheri ne a gare su ko? Manzon Allah ya ce wa in tarudduhu alayya, idan ko kun mayar min da abin da nake muku tallansa, asbir li amrillah, sai in yi haƙuri da al'amarin Allah, haka Allah ya nufi, hatta ya hukuma Allah bainana, baini wa bainakum, har dai Allah ya hukunci tsakanina da ku. To wannan dai bai ishe su ba. Faqalu, suka ce ya Muhammad, ya kamata ka gane zaman lafiya muke so da kai. Fa in kunta gaira qabilin minna ma aradna alayka, inda ya zama ba za ka karɓi abin da muke maka tallansa ɗin nan ba, ka ce abin da duk muka faɗa ba za ka yi ba, ba ka son mu baka sarauta, ba ka son mu baka shugabanci, ba ka son mu tara ma kuɗi, ba ka son mu nema ma boka da zai maka maganin wannan iska da kai yake tare da kai, duk waɗannan abubuwan da za mu yi na taimako ba ka so. Wato kenan kai kana da wadata ko? To abin da muke so ka yi mana abu ɗaya kawai, abu guda. Faqad alimta annahu laysa ahadun minan nasi adyaqa biladan, ka dai sani duk duniya, duk duniya ba ƙasar da tafi kunci irin tamu, wala aqalla malan, ba ƙasar da tafi talauci irin namu, babu ruwa, ba gonaki, ba shuke-shuke, mu ɗin ga talauci, wala ashadda aishan minna, rayuwar ma tana da wahala, ruwan da zaka sha wahala ne. Fas'al rabbaka allazi ba'athaka, to shi Allah nan naka da kace shi ya turo ka, ka roƙan mana shi mana. Fal yusayyir anna hadhihi aljibala allati qad bayyaqat alaina, waɗannan duwatsun da suka dame mu, in ka duba garin Makka ko ina tudu ne da gangara, ka gaya wa Allah ya baje mana wannan garin mana yadda za mu ji daɗi, iska ya bi ko ina. Wal yabsut lana biladana, ya shimfiɗe mana ƙasar mu, ya kawar da waɗannan miyagun duwatsu. Wal yujri fiha anharan, ya gudanar da rafuka, a samu rafi na tafiya a cikin garin Makka da ƙauyukanta, ka anhari Shami wal Iraq. In ka tafi Iraq, ka je Syria, zaka ga suna da rafuka, ga sunan amfani na tsira. To ka gaya wa Allah ka dinna ya mana haka ma. Idan ya mana haka, ai kaga mun tabbatar lalle akwai Allah, kuma shi ya aiko ka, an samu hujja, don haka sai mu bi ka. Kun ga irin tambayan da suke wa manzon Allah, tambaya ce ta ta'annuti, tambaya ne na ta'annuti. Don in banda tambayan ta'annuti, yaushe zaka ce Allah ya kauda dutse daga gunda yake? Na'am, ba wai yafi ƙarfin Allah ba ne, ku gane. Amma shin an taɓa yin haka din? Tunda ba a taɓa yin haka ba, kai me yasa kake so a yi ma ta'annuti? Izgilanci yasa kake, wato dan kana tunanin ba zai yiwu ba ne shi yasa kace ayi ko? To duk wanda ya irin wannan tambaya na ta'annuti yana zama kafiri in ma musulmi ne. Allah shi kare mu. Sai ce ko suka ce ko kai haka ma ba za mu yarda ba. Wal yab'ath lana man qad madha min aba'ina, sai ya tayar mana da waɗanda suka mutu daga kakanninmu. Tunda akwai muna da kakanni a garin nan da suka mutu. Haka kawai ka zo tsuranka kai kaɗai wai ɗan saƙon Allah, duk abin da ka faɗa ba za mu yadda ba, kuma duk abin da ka yi ba za mu yadda ba, don muna ganin sihiri ne. Abin da muke so ka ce Allah naka ya tayar da kakanninmu. Wal yakun fi man yab'asu lana minhu, kuma koda an tada kakanninmu ba za mu yadda ba, don ba mu san wasu ba, saboda sun daɗe da mutuwa. Abin da muke so a kakannin namu ya zama akwai Qusayyu bin Kilab, saboda Qusayyu bin Kilab kusan duk Larabawa sun haɗe dangantakansu ta ƙarƙashinsa. To muna so a cikin kakannin namu a samu Qusayyu, shine wanda duk ƙabilun Larabawa sun yarda da shi. Fa innahu kana shaykhan saduqan, dattijo ne mai faɗan gaskiya yadda muka ji ana gaya mana, ba mu taɓa ganin sa ba. Abinda muke so in aka tada kakannin namu aka tada Qusayyu a ciki, fa nas'alahum amma taqulu, sai mu tambayi kakanninmu, to ga Muhammadu fa ya zo yanzu, shin abin da wannan yaro yake faɗa a haƙƙun huwa an batulin, gaskiya ne ko ƙarya? Fa in sana'ata ma sa'alnaka, idan kayi abin da muka tambaye ka, Wa saddaquka, a wannan lokaci muka yi maka tambaya a gaban kakanninmu, ka ba mu amsa, kakanninmu suka ce eh haka ne, ga su suna zazzaune. Ku duba irin wannan abin da suke nema. Kun ga tambaya ne na ta'annuti, na izgilanci. Kai ka taɓa jin an tada wani bayan ya mutu? To don me zaka ce a fara a kanka? Suka ce in kai haka saddaqnaka, to za mu gaskanta ka, wa arafna bihi manzilataka inda Allah, kuma wallahi wannan abin da kai mana shi zai nuna mana cewa kana da daraja a wajen Allah. Wa annahu ba'athaka rasulan, kuma shi zai samu yadda cewa Allah shi ya turo ka da sako. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ma bi haza bu istuni, cikin saƙon da aka turo ni da shi ba ɗayan abin da kuka ambata ɗin nan. A cikin sakonnin da Allah ya turo ni da shi babu wannan, ba a ce min in gaya wa mutane zan iya tada wani matacce ko za a kawar da dutse ko za a kawo muka rafi don ka musulunta, duk babu, in ji manzon Allah. Inna ma ji'tukum min indillahi bima ba'athani bihi, ni dai na zo muku daga wajen Allah da saƙon da ya aiko ni da shi. Faqad ballagtukum ma ursiltu bihi ilaykum, na kuma isar da abin da aka aiko ni da shi din. Fa in taqbaluhu, in kun karɓa, fa huwa hazzukum fid dunya wal akhirah, shine rabonku a duniya da kiyama. Wa in tarudduhu, in ko kun mai da wannan sako gare ni, alayya asbir li amrillahi, sai in yi haƙuri da lamarin Allah. Na san Allah bai nufin za ku shiryu ba ne, hatta yahkum Allahu baini wa bainakum, har dai Allah ya hukunci tsakanina da ku. Duk da haka dai ba za su ƙyale shi ba. Suna son su tabbatar ma duniya sun tambayi annabi ya musu wani abu ya kasa, don haka saƙonsa ƙarya ne. To, fa in lam taf'al lana haza, in wannan ma ba za ka yi ba, fa khudh li nafsika, to ka zaba ga abin da za mu gaya maka, ka zabi ɗaya a ciki. Fas'al rabbaka an yab'asa malakan, tunda mun san dai tuni ba a taɓa tada wani mutum da ya mutu ba, wannan mun sani, mai yiwa ba za ka iya ba, to a bar wannan zance, a bar zancen ma za ka mai da kawar da duwatsun garinmu, a bar zancen za a tona rafuka. Abin da muke so da kai kawai ya haɗo ka da mala'ika guda, yusaddiquka bima taqulu, in ka zo kana cewa Allah ya turo ni, mala'ikan ya ce ƙwarai, kaga yayi shaida. Wa yuraji'una anka, kuma in mun ki yayi mana ma bayani mai gamsarwa, don ta yiwu akwai bayanin da kai ba za ka iya yi ba. To idan ka yi wannan ka zaɓa, ko kuma ga wani na biyu, wa tas'aluhu, ka roƙi Ubangijinka an yaj'ala laka jinanan, tunda mu dai ba za a iya sa garinmu a ba mu rafi a kawar da duwatsu ba, to kai muna son ka roƙi Allah ya baka manyan gonaki a garin nan, wa kunuzan, ya baka taskoki na arziki, wa kusuran min zahabin wa fidda, ya baka benaye, gidaje maka maka, gidajen zinari da azurfa. In ya maka wato ɗayan biyu, ko dai ya haɗo ka da mala'ika in kai wa'azi mala'ikan ya gaskanta ka, ko kuma in wannan ma bai yiwuwa, muna son daga yau kawai a baka arziki, a baka gonaki manya-manya, a baka dukiya mai yawa, azurfa da zinare. Abin da ya sa muka faɗi haka, muna so ne yuguniyaka am biha amma naraka tabtagi, muna so mu ga cewa Allah ya wadata ka, tunda ka ce Allah nan da ya turo ka shi yake azurta kowa, ko? Idan ku Allah da ya turo ka shi yake azurta kowa, kuma kai da aka zaɓo ka aka turo ka, ai ka fi kowa kusantansa kenan. To ya kamata a ce kai ba a barka da talauci ba. To gashi muna gani da kai muke fita mu faɗi nan mu tashi nan, fa innaka taqumu bil aswaqi, kana shiga kasuwanni, wa taltamisul ma'asha kama naltamisuhu, muna haɗuwa da kai a kasuwa, yadda muke neman abin da za mu ci haka muke ganin kana neman abin da zaka ci, ka tafi cefa ne. A'a, anya kuwa Allah nan yana son ka? Daga yau ya baka arziki ya wadata ka, kar mu sake ganin ka a kasuwa, gidanka ya fi na kowa, ya zama kana da gona, kana da duk abin da ake buƙata kana da shi. Hatta na arifa manzilataka min rabbika, wannan shi zai gwada mana matsayinka a wajen Allah. Domin ko in kunta rasulan kama tazumu, in dai ka zama dan saƙon sa yadda kake faɗa, ya kamata a ce ya wadata ka. Ya za a yi a tura mutum da sako ba a wadata shi ba, ya tafi da talauci a cikin wahala?
In dai gaskiya ne kai manzo ne, to a baka arziki ma. Kun ga waɗannan tambayoyi duk suna kawowa ne don su rikitar da hankalin jahili wanda ke bin Annabi Muhammad. Shi yasa aka yi wannan babban taro a garin Makka. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ma ana bi fa'ilin, duk wannan dai ban iya yin sa, ba zan iya aikata shi ba. Ma ana billazi yas'alu rabbahu hadha, sannan kuma ni ba irin wanda zai iya roƙon ubangijinsa ya bashi abin da kuke faɗan nan ba ne. Ban iya buɗe baki in cewa Allah ya bani arziki, ya bani babban gida, ya bani zinare, ya bani gona, ya ce ban iya faɗa, in ji manzon Allah. Kafin Allah ya zaɓo annabi yakan dubi mutumin da ya dace da wannan matsayin. Ba a zaɓo annabi makwaɗaici mai son duniya, ko yaushe ku za a zaɓi annabin Allah ya zama kuma shi addu'arsa Allah ka bani babban gida, ka bani ƙaton gona, ya zama garin nan babu wanda yake da mata kyawawa fiye da ni, ya zama kaza, ya zama kaza. Anya ku Allah ya turo mutumin mai irin wannan siffa ya zama kuma shine dan sakonsa? Sai manzon Allah ya ce ni ba ma irin wanda zai iya roƙon ubangijinsa abin da kuke faɗa ɗin nan ba ne. Manzon Allah ya ce wa ma bu'istu ilaikum bi hadha, kuma ba da shi ma aka aiko ni ba. Walakin Allah ba'athani bashiran wa nazira, ni dai Allah ya turo ni in zan mai albishir mai gargaɗi. Fa in taqbalu ma ji'tukum bihi, in kun karɓa, fa huwa hazzukum fid dunya wal akhirah, wannan rabon ku ne duniya da kiyama. Wa in tarudduhu alayya, idan ko kun maida min abina, asbir, sai ya haƙuri li amrillah, sai ya haƙuri da al'amarin Allah, hatta ya hukuma Allah baini wa bainakum, har dai Allah ya hukunci tsakaninmu da ku. Kace to har yanzu dai ba mu je ƙarshe ba. To tunda wannan ba za ka iya ba, duk dai jama'a suna gani, kaga dai ana nuna cewa za a kure shi ko. Fa asqiti samaa kama za'amta, to muna son ka yanko wani ɓangaren sama ya fado garin nan. Kama za'amta, yadda ka faɗa, anna rabbaka in sha'a fa'ala, ba ka ce Ubangijinka in yayi nufin zai haka ba, in Allah ya yi nufin ya kifar da sama zai kifar. Suka ce fa inna lan nu'mina laka illa an taf'ala, to ba za mu yadda kai dan saƙon Allah ba ne sai ka sa ya yanko wani ɓangaren sama ya faɗo a garin nan, ya muna gani, to sai mu yadda kai dan saƙon sa ne. Sai annabi ya ce babu shakka Allah yana iya wannan, zalika ila Allah, amma kuma al'amari ne wanda yake gare shi, sai yayi nufi, in sha'a fa'ala bikum zalika, in yayi nufi sai ya muku haka din, in yayi nufi kuma sai ya ƙyale ku. Ku duba amsar da manzon Allah yake ba su. Fakalu suka ce ya Muhammad, tunda dai duka waɗannan sun gagara, ba za a yi ko ɗaya ba. Fama alima rabbuka anna sanajlisu ma'aka, ai mun san cewa in dai Allah shi ya turo ku, to Allah ya san za mu yi mitin da kai. Wa nas'aluka amma nas'aluka amma sa'alnaka anhu, kuma Allah ya san za mu yi maka tambayoyin duk abin da muka yi maka ɗin nan. Wa natlubu minka ma natlubu, za mu nemi kaza wajenka. In dai da gaske ne kai dan saƙon Allah ne, ya kamata a ce Allah ya san za mu yi mitin din tun kafin mu yi mitin din. Fa yataqaddamu ilayka, kaga kenan da tutuni Allah ya riga isa gare ka, wa yu'allimaka ma turaji'una bihi, ya koya maka irin amsar da zaka ba mu da zaran mun maka tambaya. Wa yukhbiraka bima huwa sani'un fi zalika bina, kuma ya gaya maka ga irin abin da zai iya mana, zai aikata mana, idza lam naqbal minka ma ji'tana bihi, wato in har ba mu karɓa abin da ka zo mana da shi ba. Faqad balagana annahu innama yu'allimuka hadha rajulun bil yamama, tunda har ka zo don mun tabbata baka san za mu yi mitin ɗin nan ba, wannan ya gwada baka san komi ba, kuma Allah da kace ya turo ka ƙarya ne. Domin da a ce gaskiya ne, da lokacin da muka aika ɗan saƙo ya kira ka, kafin ɗan saƙon ya kira ka, da Allah ya gaya maka ai ga abin da manyan garin nan suka haɗu suke shiri na makirci, irin tambayoyin da za su maka in ka je ga amsar da za ka ba su ko kuma kar ma ka je. To yaya aka yi baka sani ba har ka zo muka zauna? Saboda haka mu mun tabbata babu wani Allah, kuma mun riga ma labari ya iso mana, wani mutum ne a yankin Yamama sunansa Ar-Rahmanu, shi yake zuwa yana koyar da kai duk abin da kake faɗan nan da daddare. Babu wani Allah Ar-Rahmanu, wani mutum ne a Yamama, labari yanzu duk bincike ya tabbatar.
Wa inna wallahi la nu'minu birrahmani abadan, kuma shi wannan rahmanu din na Yamama wallahi ba za mu yi imani da shi ba har abada. Faqad a'zarana ilayka ya Muhammad, don haka mun katse hanzarin mu da kai. Yawwa, amma wallahi la natrukuka, kuma wallahi ba za mu barka ba, ba za mu taɓa ƙyale ka ba. Wa ma fa'alta bina, ka ci gaba da irin wannan ta'adi da kake mana. Yawwa, hatta nuhlikaka aw tuhlikana. Eh, dole sai ɗaya ya ga bayan ɗaya, ko dai mu ga bayan ka ko ka ga bayan mu. Eh, ko mu hallaka ka ko ka hallaka mu, amma ba za mu ƙyale ba, in ji dattawan garin. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce yana da magana. Aka ce me zaka ce? Akwai babban tambayan da baku yi masa ba ai. Muhammadu, lan nu'mina laka hatta ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Wallahi ba za mu yadda da kai ba sai ka kawo mana Allah, ka kawo mana mala'iku ƙiri-ƙiri muna ganin su, mu gansu, su ce mana su ne suka turo ka, to za mu yadda. To wannan maganar kan an zo ta ƙarshe. Falamma qalu zalika qama rasulullahi anhu. Wannan yana faɗin wannan magana sai manzon Allah ya miƙe. Ya ce to zama ta ƙare, saboda maganar an kawo makura wadda babu kalmar da mutum zai faɗa wadda ta wuce wannan. Ashe kun ga mutum ya ce yana son ya ga Allah babban magana ne. Shi da Allah ke ce am turiduna an tas'alu rasulakum, yanzu kuma kuna son ku yi wa manzon da aka turo muku irin tambayar da kama su ila Musa min qabl, yadda aka yi wa Annabi Musa kafin sa, kuna son ku yi ma annabi Muhammad irin wannan tambaya, ku ce a kawo muku Allah ku gani. Lokacin da manzon Allah ya miƙe, akwai wani ana ce masa Abdullah bin Abi Umayya, sai ya miƙe ya zo kusa da annabi don izgilanci, yana ɗan raɗa masa kamar yana raka shi za a fita. Ku tabbata manzon Allah ya wahala da arna. Yana ɗan taka mar dai za a fita, sai ya ce masa ya Muhammadu, araba alaika qaumuka, to ga mutanen garin nan ƴan uwanka sun bijiro abubuwa da yawa, ma aradu falam taqbalu minhum, ka ki karɓan ko ɗaya. Sun masa'aluka li anfusihim umuran, sun tambaye ka abubuwa da yawa, li ya'rifu biha manzilataka min Allah, don su gane matsayinka a wajen Allah. Kaga da ka ba su misali amsar guda, misali a kawar da duwatsun garin nan, ko a tona rafi a garin Makka, ko a yi kaza, kaga an tabbatar kai kana da matsayi a wajen Allah ko. Yana dan raka shi, wato kamar shi mai dan kyautatawa annabi ne. Sai da ya kusa rabuwa da shi sai ya ce to fa wallahi la uminu laka abadan, ni kuma ina gaya maka ba zan yadda da kai ba har abada. Yawwa, hatta tattakhiza ila sama'i sullaman, sai ka nemo tsani ka jingina ga sama ka hau, ina kallo kana hawa, kuma tarka fihi wa ana anzuru, ina gani fa ba wai sai na bayan ido na zaka hau ba, ina kallo kana taka matakalan nan ka tsallake ka dora kafa a wannan, hatta ta'atiyaha, har ka shiga sama. Kuma in ka tafi sama, wa ta'atiya ma'aka bi nuskatin manshura, ka zo da wata takarda an riga an rubuta ta daga sama, ba wanda mutane ke rubuta a nan ba fa, kana ji ko? Bayan haka ma wajen saukowan ma'aka arba'atun minal mala'ikati, ba wai haka kaɗai zaka sauko ba, sai ka zo da mala'iku huɗu, biyu dama biyu hagu, suna rakiyar ka dan babban bako. Ka sauko, yashhaduna laka, bayan ka gama sauka su ce eh an, wato su maka shaida annaka kamata kudu, duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Ci to in kai haka ni nawa da kai ne wannan, banda wancan fa. Wai mullahi, kuma ina rantsuwa da Allah da za su rabu kenan, wai kalmarsa ta ƙarshe da annabi kenan. Yace kuma wallahi law fa'alta zalika, ko da zaka yi wanda na faɗan ma, la zanantu anni la usaddiquka, wallahi ina ganin ma ban yarda da kai. Sai suka rabu. Kaji fa, wato ko da za ka yi hakan ma, ka samo tsalin ka hau ɗin, ka je saman, ka zo da littafin da mala'iku huɗu. Ya ce wai mullaha wallahi da duk kayi ma, ya ce lazanantu, ni ina gani a wannan lokacin ma anni la usaddiquka, duk da haka ba ni yarda da kai, ƙarya kake, tafi ka ba mu guri. La hawla wala quwwata illa billah. Thumma sarafa an rasulillah, wai sannan ya kauce ga annabi ya tafi, ya gama raka annabi kenan.
An gaya masa magana ta ƙarshe. Wan sarafa Rasulullahi ila ahlihi, manzon Allah ya juya zuwa gida hazinan, yana tsananin bakin ciki, asifan, yana cikin husata, lima fatahu, shi fushinsa ba duk abin da aka gaya mar ba, yana fushi ne wai wata dama ta kubuce mar. Ga wata dama ta manyan gari gaba ɗaya sun haɗu, a ce wannan dama ta kubuce masa, ina ma a ce sun musulunta. Wai ba abin da suka faɗa mar da ya dame shi ba. Min shiddati ma kana yatma'u fi min islamihim, da ke tsananin kwaɗayin mutanensa su musulunta, shi na da auhu lokacin da suka kira shi, walima ra'a min ba'adatihim, kuma saboda yadda annabi ke ganin tsananin nisantan da suke iyahu gare shi, sai gashi ranar sun ce suna buƙatar mitin da shi. Wannan abu yasa annabi ke cikin damuwa, rashin amfani da wannan dama, rashin samun wannan dama, wato cewa su musulunta. Yana isa gida sai Allah ya turo masa mala'ika. Mala'ikan ya taho, bayan sun gaisa ya ce, na zo ne ga Allah, daga Allah da saƙo gare ka. Allah yana cewa in shi ita azabtuhum azaban shadidan, in kana so yanzu nan zan kife wurin mitin din nasu gaba ɗaya in hallaka su. Sai annabi ya ce mala'ikun, ka je ka ce ma Allah bal iftah alaihim babat taubati war rahma. Ka je ka ce ma Allah buƙata na Allah ya buɗe musu kofan tuba da kuma rahama. Fata na Allah shi sa waɗannan mutane su tuba su iya musulunta kafin mutuwarsu. Shi sa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku annabi baya so. Mai tsananin kwaɗayin duniya ta shiga addinin musulunci ne, baya addu'a Allah ya hallaka kowa. To bayan haka shine Abdullahi bin Abbas ya ce sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na suratul Isra'i daga aya ta 90 zuwa aya ta 93. Wa qalu lan nu'mina laka.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Wa qalu suka ce lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba sai ka tsatsaga, wato hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, sai ka tsatsaga mana idanun ruwa a garin nan, duwatsu na bubbugo da ruwa muna gani a garin Makka, tunda kaga Makka dai babu ruwa. Aw takuna laka jannatu.
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Aw takuna laka jannatun min nakhilin, ko ya zan ka samu wata gona, a baka wata babbar gona, gonar ma ya zamanto ta ƙunshi itatuwan dabinai wa inabin, ga itatuwan inabi, wato gona tana cike da shuke-shuke. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, ya zamanto kuma ka bubbugar da wato rafuka, an samu rafuka suna ta gudana a cikin wannan gona taka. Allah ya baka gona, gonar kuma Allah ya fitar da rafuka a ciki, ga shi nan mutum in ya shiga yana gani rafi na gudana a gonarka. To in an yi haka sai mu yi imani da kai. Allah ya ce au tusqita samaa.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Au tusqita samaa, ko ka wato yanko wani yanki na sama, ka ballo mana wani yanki na sama ya faɗo mana, kama za amta yadda kariya cewa Allah yana iya yanko wani yanki na sama ya faɗo alaina a kanmu. Auta a ce billahi, ko kuma ma in duka waɗannan ba za su samu ba, to ka kawo mana Allah mana mu gan shi, wal mala'ikati kabila, ka kawo mana Allah da mala'iku kiri-kiri mu riƙa ganin su. To idan ka yi haka ai sai mu yarda. Allah ya ce har yanzu dai aw yakuna laka baytun.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى بالسماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Aw yakuna laka baytun min zukhrufin, ko a ce kana da wani gida na zinare, zukhrufin ɗin nan ma'anarsa zinare, Ya zamanto an maka gida, an gina shi da kaya mai tsada na dutse mai tsada da ke shine zinari, autar kafi sama'i, ko kuwa a taƙaice ka samo tsani ka jingina shi a sama mu ga kana hawa, ba ka ce daga sama ake kawo maka sako ba, to mu gani, don ba mu taba gani ba. Walan nu'mina liruqiyika, kai ba za mu yadda ma da hawan da kake yi sama din ba, dan ta yi sihiri kai mana, hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka sauko da littafin da za mu karanta mun tabbata eh to hawa kai. Shine sai Allah ya ce masa kul, ka ce musu subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Duk abin da kuka faɗa wannan aiki ne na Allah. Hal kuntu illa basharar rasula, ai ne ba komai ba ne face mutum kuma dan sako na Allah. Ni mutum ne dan saƙon Allah. Duk abubuwan da kuke faɗa ai ɗin nan ba aiki na ba ne, iyaka in ba da sako gare ku. Ashe kun ga kenan Larabawa ma sun taɓa tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaya ta ta'annuti, sun masa tambaya na ta'annuti. Abinda ake ce ma tambaya ta'annuti ita ce tambaya da take gwada akwai izgilanci ko akwai tsageranci ko akwai wuce haddi. Kana neman a kawo maka bakon abu da ba a saba gani ba, kuma ba ko ta tambaya ba, hatta addu'a Allah ya hana. Ko addu'a ce za ka yi ka roƙi Allah wani abu, kar ka yadda ka yi roƙon da yake ya shafi izgilanci, akwai ta'annuti a ciki. In ka yi wannan addu'a to babu shakka za ka samu laifi. Kamar misali, ya Allah ina so ka bani fuffuke biyu in ringa tashi a sama. Mutum ya yi sallah sai ya wannan roƙo. Wannan addu'a ba ta'annuti ba ne? Fuka-fuki kuma an taɓa ganin wani mutum mai fuka-fuki? To irin wannan tambayan duk ba a so. Kamar yadda wasu malamai ke gaya muku, mutum ya je yana addu'a Allah ka bani mulki irin na Annabi Suleiman, to ya za ka yi da irin wannan mulkin? Yanzu wannan ba ta'annuci ba ne a addu'a. Allah ka bani kyau irin na Annabi Yusuf. Ka taɓa ganin Annabi Yusuf? Ka san irin kyan shi kuwa? Kake son Allah ya baka kyau irin nashi, wanda shi kansa Annabi Yusuf da aka bashi wannan kyau sai da ya shekaru a gidan fursuna saboda tsananin kyansa a wannan lokaci, bare ko yanzu kai kake cewa Allah ya baka kyau irin na Annabi Yusuf, maimakon ka fatan ma a ƙara maka muni ka zauna lafiya. Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 1480 da Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3933, hadisin Abdullah ibn Mugaffal. Wata rana sahabin manzon Allah Abdullah ibn Mugaffal yana zaune, sai ya ji ɗansa bayan ya gama sallah. Wallahi sahabin manzon Allah ne Abdullah ibn Mugaffal, hadisin ingantacce. Ya gama sallah sai ya ji ɗansa yana cewa Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyad an yamin al-jannati idza dakhaltuha. Ya Allah ina roƙonka ka bani White House ta dama da aljanna. Wai a aljanna ma inda za a bashi White House din a dama da aljanna, wato shi zai faɗi ma inda za a bashi gida. Ka bani White House ta dama da aljanna, in na shiga ga White House in fara faɗawa. Kusan a tarihin duniya farin gida yayi suna. Tun zamanin manzon Allah masu mulki suna sha'awar a ce suna da gidan da fadan su ana kiransa White House. A wannan zamani na Annabi sallallahu alaihi wasallam manyan sarakunan duniya duk suna kiran fadan su White House, da sarkin Farisa da sarkin Rome. Kamar yadda ka san yanzu Amurka take da White House. Don haka kalmar farin gida ɗin nan, farin bene, babban fada, wannan kalma da ɗaɗɗiya ce. Shine yake cewa to Allah ka yi min White House nima, amma ta dama da aljanna kuma in na shiga. Sai da ya gama addu'ansa sai ya ce masa ai bunayya, ya kai ɗana, salillah aljanna, kai dai ka roki Allah aljanna, wa ta'awwaz minan nar, kuma ka nemi tsarin sa daga wuta. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, dan na ji manzon Allah ya ce sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, nan gaba za a samu wasu jama'a da za su yi ta'adi, za su wuce iyaka ta wajen addu'a, wato za su yi ta'addu'a na ta'annuti, addu'a su roki abin da bai dace ba. To ina tsoron kada ka zama kana cikin su. Haka nan Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma sahabin manzon Allah ne. Hadisin sa yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1480. Ka duba Talkhisul Habir na Ibn Hajar a mujallar na farko, shafi na 144. Abdullah ibn Abbas bin Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka nan wata rana ya ji ɗansa yana irin wannan addu'a, kamar yadda Abdullah bin Mugaffal ya ji ɗansa ya irin wannan addu'a ya kwaɓe shi, haka shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya ji ɗansa yana wata addu'a, wanda ɗan da yake ba da labari ya ce wa aqulu, addu'an da nake a wannan lokaci ina cewa: Allahumma inni as'aluka aljannata wa na'imaha wa bahjataha wa kaza wa kaza. Ya Allah, ina neman, ina roƙonka ka bani aljanna da ni'imarta da wato wadatar da ke cikin aljanna da duk wani abin da yake na armashi wanda yake cikin aljanna ka bani, da kaza da kaza da kaza. Wa a'udhu bika minan nar, ina neman tsarin ka game da wuta, wa salasiliha, da sarkan wuta, wa aglaliha, da ankon wuta. Kasa akwai masu irin wannan addu'a: Allah ka tsare mu daga wuta da sarkan wuta da ankon wuta. In Allah ya tsare ka daga wuta, ina ce ya raba ka da sauran, to me kake wahal da kanka? Bayan ya gama sai baban ya ce masa: Ya bunayya, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, nan gaba za a yi wasu mutane da suke wuce iyaka ta wajen addu'a. Fa iyyaka an takuna minhum, kada ka yarda ka zama kana cikin su. In u'tita aljannata u'titaha wa ma fiha min alkhairi, in an baka aljanna za a baka ne da duk abin da ke cikin ta na alheri. Wa in u'ista minan nari u'ista minha wa ma fiha min sharri, in an tsare ka daga shiga wuta za a tsare ka ne daga wutan da kuma duk abin da ke cikin wuta. Dalilin saukan ayat suratul A'raf kenan: ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Allah ya ce: ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki ubangijin ku lokacin da za ku yi addu'a, ku yi addu'an nan kuna tawali'u, kuna kaskantar da kai ga Allah, kuma ku yi addu'an nan a ɓoye, shine khufiya, bi ma'ana ku roke shi sirran. Addu'an da aka yi ta a ɓoye Allah ya fi so.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Allah ya ce innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah bai son masu wuce iyaka. Ka duba Tasihu Du'a, littafin Bakar Abu Zaid, ɗaya daga cikin manyan malaman Saudiya, shafi na 60. Ba shi da kyau mutum ya riƙa tambayan abin da ba a saba da shi ba, abin da zai zama baƙon abu. Ka ce: Ya Allah, in ka sa ni a aljanna a bani marsan dikirar kaza, wanda ya zama shirme, ka wuce ki iyaka. Ko ka roki Allah abin da ya zamanto mustahilun, shine impossible, abin da ba an san bai faruwa, kai ka roki Allah ya baka. To irin wannan duka ba shi da kyau. Wannan aya tana tsawatar mana ba ma tambaya ba, hatta addu'a na ta'annuti ba a so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta tunani ya hana musulmi yayi tunani game da Allah. Manzon Allah ya hana. Har tunani in ya zo maka akan cewa ga yadda Allah yake, to ka tabbata wannan tunani ma daga shedan ne. Kada ka manta, kwakwalwarka tana da haddi. Allahn da ya halicce ka yayi ma kwakwalwarka haddi, haddin nata ba zai taɓa ɗaukan siffarsa ba. Duk abin da ya zo tunaninka haka Allah yake ce, to ba haka Allah yake ba. Abin da yake kawo maka wannan tunani shedan ne. Duk abin da ya shiga tunaninka akan cewa to ga yadda Allah yake, to wallahi Allah ba hakan yake ba, saboda kwakwalwarka tana da haddi. Hadisi yana Sahihul Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce: ya'ti shaytanu ahadikum, kowane mutum yana da shaiɗan tare da shi, akwai aljani da yake ƙoƙarin batar da shi. Annabi ya ce to shaiɗanin kowanenku zai zo muku, ku kiyaye. Fa yaqulu, shaiɗanin zai zo maka ya sa maka tunani: man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza? Man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza? Man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza?
Kana ta ana ta yana sa ma tunani, kana tafiya, kana tafiya, hatta ya kula, sai shedan din can sai ya ce maka: man khalaqa rabbaka? Shi Ubangijinka wa ya halice shi? Fa iza balagahu, annabi ya ce to da zaran shedan ya isar da kai wannan guri, falyasta'iz billah wal yantahi. Manzon Allah ya ce nan take mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma mutum nan take ya bar wannan tunanin, yayi ƙoƙari ya kawo wani tunani daban ya kama yi, inji manzon Allah, saboda shedan yana so yayi wasa da tunaninsa. Kada ku manta, ta hanyar haka ne mutane da yawa ke halaka. Da zarar ya fara tunani, ah, to waye halicci Allah? To da an kawo wannan gaba, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abin ya fi ƙarfin tunaninka. Ka dubi halittar duniya, iliminka ya kai ka fahimci halittar duniya kawai? Eh, iliminka ya kai ka fahimci halittar duniya, wanda kwakwalwarka har yau bata ɗauki ilimin duniya ba? Ilimin da yake da duniyan nan babu ɗan adam da ya san shi. Mu bar ma wannan masallacin nan da muke zaune yanzu. Yanzu don Allah, me yake ƙarƙashin ƙasan mu ɗin nan? In an tona ƙafa 10, me a gurin? Waye sani? Babu wanda ya san me ke ƙasan nan sai Allah. To tunaninka ma, wato basirarka ba ta kai ga ɗaukan ilimin duniya ba, bare kuma har ka nemi sanin mahaliccinka. Wannan kuskure ne. Don haka nan take ka nemi tsarin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzon Allah ya ce kafin duniya ta ƙare za a yi wani zamani da mutane za su mai da Allah topic of discussion. Ka ji ana hira a FM, topic ɗin shine Allah. Live, ka buga waya ka yi bayanin naka ra'ayi. Allah shi kare mu. Ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4732, hadisin Abu Huraira, yana Sahihul Jami, hadisi na 1657. Manzon Allah yake yushikun nasu yatasaaluna bainahum, nan gaba mutane za su riƙa yin tambayoyi su ya su, za su riƙa aje topic suna ta tattaunawa, in ji manzon Allah. Oh, ka duba, manzon Allah ke magana shekara 1400 da suka wuce, gashi yana faruwa yanzu ko bai faruwa? Baka taɓa buɗe rediyo ka ji an ɗauki wani topic guda ana tattaunawa ba live, ka buga waya ka ba da ra'ayinka? Wallahi na taɓa jin wani rediyo da suke hira akan menene dacewar ko rashin dacewar mutum ya auri matar da ta fi shi yawan shekaru. Na buɗe rediyo a nan FM a nan Abuja, na buɗe na ji ana tattaunawa a kai. Me ra'ayinka? Wannan ya bugo waya, ai bai kamata wannan. Sai wani ya tunzura daga jihar Nasarawa ya bugo waya, duk da ina ji, ya ce wannan cin zarafi ne ga Annabi Muhammad. Ya faɗi wannan maganar ga annan da suke wannan tattaunawa. Yake dan me za ku riƙa tattauna abin da zai zama cin fuska ga mabiya wasu addinai? Kun ga ya gwada muku ashe akwai masu kishi, da gangan suka saka wannan topic din saboda su wulaƙanta musulmi. Ake tattaunawa shin meye inganci ko meye kyau, meye rashin kyan mutum ya auri wacce ta fi shi yawan shekaru. Kaga sun tabbatar manzon Allah matarsa ta farko ita ce Khadija, kuma shekarunta sun fi nasa. Kaga idan aka nuna ai bai dace ba, ai wauta ne, me ake nuna wa musulmi? Musulmi bai da tunani. Shine nan take bugo waya yake kar ku yadda ya zamanto kun mai da wani addini shine abin tattaunawa, wannan zai iya haddasa fitina a ƙasa. Da faɗin haka sai na kashe rediyon, ban sanya suka ƙare ba, amma a taƙaice wannan ya gwada cewa akwai masu kishi. Annabi ya ce nan gaba haka jama'a za su riƙa sanya topic suna tattaunawa. Sai annabi ya ce hatta ya kula ƙa'iluhum, har sai an samu daga cikin mutane kafin tashin kiyama wanda zai ce hazallahu khalaqal khalqa, shin Allah nan da ya halicci komai me zai sa ba za mu yi topic a kansa ba? In ji Annabi Muhammad. Allah nan da ya halicci komai me zai hana mu aje shi shi ma a matsayin wani subject na discussion? Fa man khalaqa Allah azza wa jalla.
Shi Allah ɗin waye halicce shi? Ya kamata mu tattauna ai. In ji manzon Allah ya ce nan gaba sai an yi zamanin da irin wannan abu zai auku. Annabi ya ce fa'iza ƙalu zalika, idan kuka samu kanku a irin wannan zamani har ya kai ga mutane ke cewa wa ya halicci Allah, to da zaran ka fara jin haka, sai manzon Allah ya ce to ku karanta kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da zaran ka ji ka karanta kul huwa, thumma liyatful ahadukum an yasarihi salatan, take sai mutum yayi tofi sau uku ta hagu da shi. Ka juya daidai ɓangaren hagunka ka yi tofi sau uku. Wal yasta'iz min shaitan, kuma sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Karanta qul huwa, ka yi tofi sau uku hagu da kai, sannan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To Allah zai tsare imaninka game da wannan tattaunawan da za su yi. Ku lura da kyau, kun ga ashe kenan shaitan bai barin mu. Kafofin da duk zai hada da mu fa zai ta bi.
Masha.